Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 5 ga watan Ramadana, hijira ta manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1437. Za mu tashi akan darasi na biyar a cikin jerin gwanan darussan Ƙur'ani da muke gabatarwa a wannan wata na Ramadana a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, masallacin Annur da ke nan Wasatu a garin Abuja. Muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke gabatarwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su. A shugaban ƙasa da ke Birtaniya yake karɓan magani da kuma ganin likita, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagoranci wajen jagorantar wannan ƙasa. Allah ya ba shi ikon riƙon amana da adalci. Allah ya kare shi daga sharrin shaiɗan. Duk abin da zai kai shi ga aljanna Allah ya ba shi ikon aikatawa, abin da zai kai shi zuwa ga wuta Allah ya ba shi ikon kaucewa aikata wannan. Yadda ya je lafiya Allah ya dawo da shi lafiya. A darasi na biyar a cikin Suratul Baqara a cikin Qur'ani, darasi na farko a Suratul Baqara kenan insha Allah. A darussa guda huɗu na farko duka a cikin Suratul Fatiha ne. Yau shine darasin farko a cikin Suratul Baqara insha Allah ta'ala, wato surar saniya. An kira ta da surar saniya saboda an kira sunan saniya a cikin kissar Musa alaihi salam da mutanensa, inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara. Allah yana umurtan ku ku yanka saniya. To saboda hikima na Qur'ani, dukkan sura da kaga an raɗa mata suna to akwai wani abun da ke ishara zuwa ga sunan a cikin wannan sura ɗin. So da haka za mu shiga cikin sura ta saniya. Tunda aka ce ko sura ce ta saniya, to bil haƙiƙa akwai tsammanin za a same ta da girma. Wani balaraben ƙauye ya je masallaci ya yi sallah. Shi balarabe ne, yana jin larabci amma bai san ƙur'ani ba. Ya je ya yi sallah a bayan liman akan yana so daga an idar da asuba sai kama hanyar tafiya. To sai ya samu jarrabawa, liman zai yi karatu a raka'ar farko bayan Fatiha sai ya ɗauko Suratul Baqara. Balaraben ƙauyen nan dai imani ya sa bai yanke sallah ba, aka yi sallah da shi. Ba a kammala sallan asuba ba har gari ya waye. A raka'ar farko da ta biyu liman sanda ya sauke Suratul Baqara gaba ɗaya. Ya zama tafiya sammako kaga ya ƙare ko? To sai ya ce bari haƙura sai gobe tafi. Shine da aka idar da sallah ya ce mai liman ya karanta, aka ce a Suratul Baqara ne. Ya ce eh, gaskiya saniya na da girma. Inda surar, ya ce inda kaza ya karanta ko wani baru haka za a ɗan samu sauƙi. In ya ƙure a ce ya karanta ko surar tinkiya, ya ce to ya, amma Bakara kam saniya kuma aka samu babbar, ya ce ai za ta yi girma wannan. To washe gari ya yi alwala ya shigo masallaci, yana shigowa Sai ya ji liman bayan Fatiha sai ɗauko "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil". Menene fil? Giwa. Sai ya ce, "A a a a, to yau sallan ba zai yi ba, tunda surar saniya ma gari ya waye, surar giwa kan ai sai yammaci yau." Shi ne sai ya ja da baya fasa sallan. Yana yin reverse kuma sai ya ji har an yi ruku'i, sai ya ce, "A, wannan ba giwa ba ce." Ya ce giwa kan ai koyo aka haife ta, ai tafi ƙarfin wannan. Shi ya suranta wai girman sunan dabba shine girman surar. Kaga Suratul Baqara aya kusan 300, amma surar giwa kuma aya ƙasa da 10. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A ka'ida gobe za mu fara tafsiri na iyaye mata a wannan masallaci, wanda an sanar da cewa 9:30 na safe za a fara ko zuwa 10:30, in yayi tsawo zuwa 11 da ƙarfe 11 kenan. Wato mafi kankanta dai muna bukatan awa 1, abin da ya karu akai babu laifi, in kuma muka tsaya akan ɗayan to yayi kyau insha Allah. Kuma daga baya sai wasu yan uwa, jazahumullahu khaira, suke gaya mun an gayyaci dan uwa Dr. Abu Amina Bilal Philips hafizahullahu ta'ala, zai gabatar da muhadara a wannan birnin tarayya na Abuja. Kuma an riga an sanar jiya har a sallar yau, a sallan Juma'a, cewa kuma akwai tafsirin matan. In ba dan an sanar ba da sai in ce za mu ɗage tafsirin, amma gabanin shigowa nake buga waya wa jagororin masallaci, suke ce mini an sanar da tafsiri akwai. So kula ga wannan, za mu zo mu daga ƙarfe 9:30 insha Allah a takaita karatun don waɗanda suke bukatan halartar darasin nasu, ya zama mun tashi da gaggawa, muna fatan samu farkon karatun ma ba sai an fara ba. So da haka gaba zai zama kawai gabatarwa ne, saboda bakonmu ne gaba ɗaya, akwai bukatan girmamawa gare shi. In ba dan an watsa karatun ba da mun daga ma, tun da an watsa, gobe za mu taru mu yi mukaddima insha Allah ta'ala, sai a watse, wanda ke bukatan zuwa darasin a cikin iyaye mata sai su wuce zuwa ga darasin nasa. Allah ya mana jagoranci, kuma yadda Allah ya kawo shi lafiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da shi lafiya. Akwai 'yan tambayoyi da aka miƙa mini, babu laifi mu fara da su a takaicen takaitawa. A tambayoyin suna da yawa da ba zai a iya ga su duka ba, don ina ga an ban tambaya sun kai guda 30. So kuma ko a lahira aka yi tambaya 30 to akwai yawa. Muna roƙon Allah ya takaita mana yawan tambayoyi a filin kiyama. Idan kuma aran ma ya shirya to su sai a musu da yawa, amma muna roƙon Allah ya takaita mana. Aran ma ya ce wane mutum, shi ma yana neman saukin tambaya a lahira kenan. So zan yi iya ƙoƙari, tambayar da ba amsa yau ba, idan akwai lokaci gobe sai ya amsa insha Allah. Wanda ya tambaya ya ga ba amsa bayan kwana 3 ko 4, ya yi haƙuri ya ƙara maimaita tambayar in mai muhimmanci ne. Kuma ina roƙon duk mai tambaya da Allah ya rubuta tambaya mai muhimmanci. Idan tambaya mai muhimmanci ne, za mu yi ƙoƙari mu ga mun amsa. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Malam ya ce, "Assalamu alaikum malam, me takaitaccen bayanin zakka akan gidajen haya da kuma filaye da mutum ya mallaka ko na saya da sayarwa? Menene matsayinsu a cikin addini da matsayi akan zakka?" A ka'ida dukkan gida da yake na haya ne, mutum ya gina sai ya saka haya, two bedroom flat ne ko three bedroom flat ko abin da ya kama da haka, ko da estate mutum ya gina, in dai an yi shi don haya ne ba don saya da sayarwa ba, a magana na mafi inganci na malamai babu zakka a kansa. Dukkan wani abin da yake property mutum ya mallaka da aka yi preparing for rental, wato don a ba da haya ne, babu zakka a kansa. Shi wannan gidan bayi da zakka. Amma kuɗin da ke shigowa na gidan da ake bayarwa na haya, to shi wannan idan ya cika sharuɗa guda biyu, idan ya yi fulfilling two conditions, kuɗin haya akwai zakka a kai. Condition na farko shine zama shi kuɗin hayar da aka shigo da shi ya kai nisabin zakka. In aka ce mafi kankantar nisabi, minimum limit na zakka, 700,000 ne misali, to ya zama kuɗin da ya shigo ya kai wannan. Na biyu kuma ya cika shekara, shekara cikakkiya, amma shekarar hijira ba Gregorian calendar ba. Ana aiki da hijira ne a duk abu na addini, kar ka je ka yi ta irge da Gregorian calendar. Ka'ida shekarar hijira da musulunci yake magana ta, baya magana da wata kalanda wanda ba wannan ba. So duk abin da aka ce maka shekara a fatawar musulunci, ana maka magana akan Almuharram, Safar ne zuwa Zulqa'ada, Zulhijja. Kada tunaninka ya je zuwa ga January zuwa Disamba. Musulunci ba da wanne yake magana ba, yana magana da shekararsa ne da ya gina addini a kanta. Wannan ba tamu ba ne, ba ta addini ba ne. So duk kuɗin da ya cika wannan sharuɗa biyu, to akwai zakka a kansa na gidan haya. Malamai suka ce yaushe ake fara irge? A ƙa'ida na shari'a, ranar da aka yi signing contract na wane zai shiga gida, A ce kaman effect from, misali, a ce 1 ga Shawwal wane zai shiga gidan haya ɗin, to daga ranar ake fara irge na cewa an kulla contract. Idan a ranar ya baka kuɗin, to kuɗin idan ya cika shekara guda zuwa lokacin a hannunka ba tare da ya gaza nisabi ba, to za a cire masa zakka. To kaddar an yi signing contract amma ba a biya ba, biyan sai ƙarshen shekara. Idan ya baka ƙarshen shekara, za ka cire zakka ko ba za ka cire ba? Za ka cire. Idan an yi signing contract first of Shawwal, 1 ga Shawwal, sai shekara ta zago, sai zama hayan sai ya shekara biya, saboda haya na saba daga ƙasa zuwa ƙasa. Akwai ƙasar da sai ka biya ka shiga, akwai ƙasashen da sai ka yi shekaran ko watan sai ka biya. So akwai wanda ake biyan gaba, akwai wanda kuma sai ka mora sai ka biya. To in wanda ake biyan gaba ne, sai yau aka yi signing contract 1 ga Shawwal, sai aka baka kuɗin, a ranar babu zakka. In kuɗin ya kai shekara za a cire zakka, amma in ka kashe ka biya buƙata, to zakkan babu ita akan kuɗin. Amma idan da aka yi signing contract shine ba za a baka kuɗin ba sai ya shekara, to sai shekaran yayi sai aka ba da kuɗin, to ana baka ranar zaka cire zakka, saboda an yi signing contract first of Shawwal ne 1437, kuma daga ranar ne ya zama shine with effect from that date. From that day zai fara effected. So ran da ya cika first of Shawwal 1438 sai aka ba da kuɗin, to akwai zakka akai. Amma in ya zama kuma an biya gaba ne, ba an biya abin da aka mora ba, to a nan babu zakka akai. So ka'ida, dukkan property da yake na haya ba a cire zakka a kansa. Wannan fatawa mu duba cikin Almughni na Ibnu Qudama, juz'i na 4, shafi na 271, ya ba da amsa akan tambayar. Akwai Sheikh bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, juz'i na 14, shafi na 177, ya ba da wannan fatawa da na faɗa a yanzu. Akwai fatawa ta Ibnu Usaimin rahimahullah, juz'i na 18, shafi na 208, shi ma ba da wannan nassin fatawa din cewa kayan da ake haya babu zakka a kansa, amma kuɗin idan ya shekara akwai zakka. Sai kuma tambaya akan fili, abinda mutum ya mallaka na filaye wanda yake misali na saya da sayarwa ne. Mutum ya sayi fili amma zai sayar. Kuɗin da ka ware, misali wani iya da miliyan 50, miliyan 100 na sayan property a Abuja, sai ya sayi fili da wannan. Kawai filin in ya sami mai saya gobe zai sayar, amma ba a samu mai saya ba har filin ya kai shekara yana kasuwa ba a saya ba, to wannan filin akwai zakka a kansa. Saboda me? Saboda shi kuɗin juyawa ne. To ka'ida, duk abin da yake kuɗin juya sai aka sayi property da shi, to ana valuing kuɗinsa a lokacin a yi zakka. Idan farashinsa iya tabbatacce, akwai limit na ba zai gaza haka ba, to sai aiki da market value ko purchasing value nasa. Idan kuma ya zama bayi da farashi tabbatacce, to kawai za a yi valuing ɗinsa ne. Masana sai a samu ɓangare uku su yi valuing. Na farko su yi estate valuers, na biyu su yi, na uku su yi. Idan suka yi su uku, malamai suka ce sai a ɗauki na tsaka tsakiya sai a yi hukunci da shi, shine at-tawassut. Ko kuma idan suka yi valuing su uku, sai a tara dukan value da suka yi. Wane ya ce miliyan 25 ne, wane ya ce miliyan 27, wane ya ce zai miliyan 29, sai mu yi miliyan 27 a tara da miliyan 25 a hada da miliyan 29, sai a yi divide by 3. Duk abin da ya bayar shine farashin da za a cire wa zakka. Ko ka ɗauki na tsaye ko ka haɗa farashin duka guda uku sai ka yi divide by 3, to zakkan tana faɗuwa kan wannan. Property da ka sayi land zaka gina gidanka, ko kuma kana so ka gina gida, baka tabbatar da haya za a yi ko me ba, amma dai kai ka saya ka ajiye shi, mai yiwa ka yi gidanka, magana mafi inganci babu zakka akan wannan. Amma duk ranar da kuma ya koma kuɗin juyawa, to shi ma zakka ta hau kansa. Wannan duka malamai, takardun da na bayar, malamai sun yi fatawa akai, muna iya dubawa insha Allahu ta'ala mu samu ƙarin bayani akai. Baya ga wannan, zakka ana cire kashi 1 cikin 40 ne, ko kuma 2.5%, duk ɗaya ne. 2.5% ko kuma 1 over 40, duk wanda aka ɗauka a zakka insha Allahu ta'ala yayi. Allah ya taimake mu. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan komai lafiya." Na'am, insha Allah. Tambaya na shine, mutum ne ya je neman aiki na gwamnati, sai aka ce masa kafin ya samu aikin sai ya ba da kuɗi. Shin idan ya ba da kuɗin ya karɓi aikin, halal zai ci ko haram, ko kuma ya bari shi ya fi? A sha ruwa lafiya. To Allah ya sa. A ƙa'ida ta malamai, idan daman akwai sharuɗan ɗaukan aiki, akwai conditions da ake sa da requirements na duk wanda ya fulfilling aiki. A ce na farko mutum ya yi graduating da 2-1 second class upper, for example. Na biyu ya zama of less than 30 years of age, for example, kasa da shekara 30. Are you following? Na uku kuma ya zama akwai wasu specific areas wanda ya karanta, ko computing ko engineering ko medicine ko kuma social sciences, a ba da example. Sai ya zama dukkan requirements mutum Bai cika su ba, misali shekarunsa sun wuce ko kuma 2:2 yake da shi, bai da 2:1 misali, sai ya ba da kuɗi don a bashi aikin. Malamai suka ce abin da ya bayar haramun ne, wanda ya karɓa haramun ne. Suka kafa hujja da hadisi da yake ingantacce cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 262, da manzon Allah ya ce la'ana Rasulullah arrashi wal murtashi. Annabi ya tsine wa wanda ya ba da rashawa da wanda ya ci. A nan malamai suka ce Allah ya tsine masa, Annabi ya tsine masa, shi da ya bayar da wanda ya karɓa. Amma to sai ɓangare na biyu, ya cika dukkan requirements da ake buƙata, sharuɗan ɗaukan aiki ya cika, yana da 2:1 nan, kuma area da ake buƙata, shekarun da aka saka ya cika, in ma akwai catchment area duka ya cika. Amma sai ya zama na kasunsa ɗaya ne, shi bai san kowane babba ba a rayuwa sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu wanda zai je kama kafa sai ya ce a mun hanya, sai ya zama an ki ɗaukansa. A nan tilas sai da sa ya ɗauki kuɗin ya bayar don a ɗauke shi, amma ya cika sharuɗa. Malamai suka ce kuɗin da shi ya bayar a wurin Allah bai da laifi, wanda kuma ya karɓi kuɗin to manzon Allah ya tsine masa, saboda shi dole ta sa shi, kuma shi ya cika sharuɗa. A nan malamai suka ce halal ne abin da ya yi, ba yi da laifi a wurin Allah, saboda malamai sun ce is allowed because of necessity. Ya samu kansa a halin dole ne, ba kuma cuwa-cuwa ya sa a yi ba, sharaɗin ya cika, duk wanda ya duba takardu ya cika, amma bai da wani babba da zai ce a masa balle a masa, ba wanda zai bashi business card ya mika a yadda da shi. So a nan malamai suka ce shi da ya ba da kuɗin halal ne, wanda ya karɓa kuma kuɗin da ya karɓa haramun ne wannan kuɗi din. Baya ga wannan ƙarin bayani, za mu iya duba Fatawal Ulama a juz'i na 4, shafi na 174. Haka cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam rahimahullah, juz'i na 29, shafi na 254, ya ce kuɗin da ya bayar halal ne saboda ya cika sharuɗa, amma wanda ya karɓi kuɗin to ya aikata haramun, bai halatta gare shi ba. Kuma wannan ya faru, shigen wannan ya faru, manzon Allah ya ba da fatawa a zamaninsa a cikin hadisi da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Musnad nasa, hadisi na 10,739, da manzon Allah ya bayanin wanda ya bayar ya ba da halal, wanda ya karɓa ya ci haramun. So da haka a halin da ka cika sharadi aka hana ka dan baka da gata, a wannan insha Allah ta'ala in ka bayar halal ne. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, haka Qur'ani ya faɗa. An tilasta ne amma ka cika requirements. So da haka wannan babu laifi, wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, ina da gidan pure water, idan zan fitar da zakka zan hada ne da na'urorin aiki ko kawai abubuwan da nake jujjuyawa da dukiyar zan cire? Allah ya ƙara wa malam ilimi da ikhlasi, amin, na gode. A ƙa'ida na zakka, dukkan na'urori da ake aiki da su wanda ba a sai da su kuma ba sarrafa su ake a sayar ba, babu zakka a kansu. Mashin ɗin pure water babu zakka a kansa. Motar da take ɗaukar ruwan ta kai babu zakka a kanta. Kujerun da suke wurin ake zama a aiki da su babu zakka a kai. Drum ɗin da ake zuba ruwa a cikinsa ko robobin babu zakka a kai. Amma kuɗin da aka yi investing wanda yake shiga ya fita, za a sayar a dawo, duk abin da ake sayarwa a ƙara siyo wani, to akwai zakka a kansa. Amma abin da yake a waje ɗaya ba na sayarwa ba ne, kawai mun saya ne don mu sarrafa shi mu yi aiki da shi, wannan babu zakka. So da haka dukkan na'urar da ke tsaye waje ɗaya ba a aiki da ita, wannan babu zakka a kanta. Amma dukkan abin da yake ya shiga cikin ana juya shi har ya zama kuɗi a je a sayar, a ƙara sayo raw materials a ƙara yi, to a ƙa'ida akwai zakka a kansa. So da haka mashin da ke wurin da dukkan na'urori a shari'a babu zakka a kai. An yi wannan tambaya zahirinta zuwa ga Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, ya amsa da cewa babu zakka akan dukkan na'urori din. Akwai Majmu'ul Fatawa ta samu, duba juz'i na 14, shafin 186, ya ce babu zakka kwata-kwata akai. Akwai littafi da ake kiran sha Kashaful Qina, juz'i na 2, shafin 244, shi ma sun yi bayani cewa babu zakka akan dukkan abin da yake na machines, dukkan machines da equipment da ake aiki da su wanda ba su ne dukiya ba, wannan da ikon Allah babu zakka a kansu. To dai ai kuma zai cinye mana tambayan, za su cinye lokacin karatu. Allah ya ƙara taimakon malam akan gaskiya, amin. Tambaya ta ita ce, menene dalili ko hujja na kiran wanda suka sauke faralin aikin haji a cewa na Alhaji ko kuma alhajiya ko alhajjatu? A ka'ida kawai al'ada ne, ba ibada ba ne. Ka'idan alhajju shine wanda yake cikin aikin hajjin bai kammala ba, amma yana kammala ya kammala aikin haji, to ya zama ba Alhaji ba. Wanda ke cikin ihrami shine Alhaji, wacce ke cikin ihrami ita ce alhajja. Amma ka'ida malamai suka ce dukkan al'ada da bata ci karo da shari'a ba kuma bata sa girman kai ba, to halal ne a aiki da ita. Idan al'adar mu wanda ya je aikin haji ya dawo, a babin girma mana ce Alhaji ne, hajiya wance ko alhajjatu ce.
Malamai suka ce a nan bai zama laifi ba, bai zama haramun, halal ne ai aiki da shi. Daga ciki idan muka duba, akwai hujjoji da dama da Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin rahimahullah ya cikin littafinsa mai suna Liqa'u Babil Maftuh, a juz'i na fatawa ta 154. A nan ya ce ya halatta a riƙa kiran alhazai da wani suna na girmamawa ko wani abu na girmamawa, ba ibada ba ne, sai dai in al'ada ta karantar. Don Laraba suna da bana ke cewa wai zabiha lil hujjaj. Idan mutum ya je aikin hajji ya da, sai a masa yanka, ba da sunan ibada ba, don a tare shi, sai ana cewa sacrifice for the pilgrims, wato ana ba da wani sacrifice don alhazai sun da. Ya ce in ba don ibada ba ne, don girmamawa ne, ya halatta. To kaga an ce Alhaji ne ya dawo kuma ya koma gida, ai bai zama alhajin ba. Amma ya ce in al'adar mutane haka ne, babu laifi. Misali, yanzu al'adar mu ne a ce malam, malam, ai malam ba hadisi ba ne ya ce a fada, amma babu laifi dan kafara, don al'ada ne. Akwai abin da ake cewa wai farhatul lil hujjaj a zamanin su, wato celebration for the pilgrims, duk ana yi. So duka malamai suka ce in dai ba mu ɗauke shi ibada ba, kawai al'ada ne, dan gafada babu laifi. Malam wane, allaji wane, al'ada ne. Amma kada kuma dan ba a gaya maka allaji ba kuma a yi rikici da kai. Sai ka sani al'ada ce, ka zama mai kaskantar da kai. Malai, yana da kyau mutum zai iya yin jin karatun Qur'ani a telefon nasa kuma yana bin Qur'anin? Babu laifi ka ji karatun Qur'ani a cikin telefon, mobile phone da memory ɗinsa ai kaman rediyo ne, babu laifi. Amma saboda girmama Qur'ani yana da kyau ka sa shi ko da a flight mode, saboda kada a tsakiyan aya inda bai dace a tsaya ba call ya shigo ya yanke karatu. In dai ka mai da shi shine abin jin Qur'anin, to ko ya zama telefon din ba ka samar sim na receiving call kawai ko na browsing ne, wanda ba za a tsaye da Qur'ani a inda bai dace a tsayar ba, ko kuma ya zama daman kawai ka sa shi a flight mode ne ko abin da ya kama da haka, wanda ba za a yanke inda bai dace ba har sai an je wurin da ya dace a tsaya. Don Qur'ani abun girmamawa ne, bai dace haka kawai wani abokinka, maybe Christopher ko Peter, kai ko ma Dan Ladi ne, kawai ya kira ka a waya ya yanke aya inda bai dace bai yanke maganar Allah. A babin girmamawa kai ma ba zai maka daɗi ba. So babu laifi ya zama in mun kunna din ya zama akwai nau'in girmamawa cikin Qur'ani din. Wallahu ta'ala alam. Aran ma za mu tashi a cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Wannan sura sunanta Suratul Baqara, surar saniya, tana da ayoyi ɗaiɗai guda biyu da 286, aya 286. A cikin Qur'ani akwai sura da ta fita, aran ma? A dukkan Qur'ani babu sura da ta fita girma da kuma adadin me? Adadin ayoyi. Ita ce mafi girman sura a Qur'ani ta ɓangaren quantity, wato ana duba adadin haruffa, adadin kalmomi da makamantansu, ta fi kowace sura a Qur'ani. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa magana mafi inganci an saukar da ita ne a Madina. In an ce madaniya shine ba'adal hijira, bayan manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya tashi takanas ta Makka ya koma Madina, a lokacin ta sauka. Duk abin da ya sauka qablal hijira ya zama Makkiya, dan Makka kenan. Wanda ya sauka bayan an yi hijira ya zama madaniya. So yayi shekara 13 a Makka approximately, ya koma Madina ya 10, shekara 23 ya a takaicen takaitawa yana karɓan wahayi. So duk abin da ya sauka a shekara 13 na farko sunansa Makkiya, sura ta zama indigene din Makka. Wanda kuma bayan an yi hijira, after 13 years, an koma Madina, ta zama madaniya, ta zama indigene din Madina ne ita sura. So da haka Suratul Fatiha magana mafi inganci indigene din Makka ne. Wannan ko magana mafi inganci indigene ne ta Madina, bi ma'ana a Madina aka saukar da ita. Mafhum? Tayyib. Da haka Suratul Baqara a magana mafi inganci madaniya ce. Baya ga wannan, daga cikin muhimman abubuwa da ya shafi wannan sura akwai hadisai da dama na manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi da ke bayyana mana falalanta da darajarta. Na farko muna fara da maganar Abubakar Siddiq radiyallahu an, as-Siddiqul Akbar. Yana bayani akan wannan sura mai albarka, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sirri, lillahi azza wa jalla sirrun fi kulli kitabin. Allah yana da sirri a kowane littafi. Wa sirrullahi azza wa jalla fil Qur'an fi Suratul Baqara wa ghairiha. Sirrin Allah a cikin Qur'ani yana cikin Suratul Baqara da wasu surori da suke tare da ita, wanda nan gaba za mu yi magana akai insha Allah ta'ala. So da haka cikin Suratul Baqara akwai sirrin Allah, musamman awailus sura, a farkon sura. Baya ga wannan akwai hadisai ingantattu daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da ke bayyana mana falala da daraja na Suratul Baqara. Daga cikin wannan hadisai akwai hadisi riwaya na Imam Muslim rahmatullahi alai, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yake ce mana: la taj'alu buyutakum maqabir, fa inna shaytan yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi Suratul Baqara.
Fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku mai da gidajenku su koma kaman makabarta. Ku sani cewa dukkan gidan da ake tilawan suratul baqara a cikinsa ake karantawa, to shedan na gudu a gidan. Shedan bai iya zama. Shedan da ke hana ka bautan Allah yake shiga jikin 'ya'yanka, yake shiga hatta jikin matanka, a ce wancan shedan ya buge ta, yake kawo saɓani tsakanin maza da mata da yawa, ya ma hana zaman aure. Idan ana karanta bakara a gidan, shedan bai samun wajen kwana. Ko ya nufo gidan, idan ya ji ana sai ya ce a wannan gidan ba namu ba ne. Amma gidan da ba a tilawan bakara ciki, to shedan idan ya zo wajen har ɗaki yana samu, ya ware ɗakinsa, ya ware falonsa, ya ware banɗakinsa. Amma in dai a gidan ana tilawan bakara, annabi ya ce gidan ya fi ƙarfin shedanu. Shi yasa ba dole son samu a karanta da baki. Idan tilawan da baki ya gagara, gidanka ya zama ana playing ko da tapes ne na Qur'ani, musamman Bakara da Ali Imrana. A yawaita saka kaset ana kunnawa, imma a cikin kwamfuta a kunna a yi ta playing. Ga satellite stations yanzu wanda akwai kanawat fada'iyya da yawa da 24 sa'a kawai Qur'ani ake karantawa. 24 hours babu abin da ake sai tilawan Qur'ani. Da ka shagaltar da yayanka da kallon BBC World, CNN, kaza kaza, a riƙa kunna musu tashoshin Qur'ani suna jin Qur'ani yana tashi a gidan, musamman suratul Baqara. A riƙa playing a waya in buƙata ta kama suratul Baqara. Idan ana karanta a gida, gidan ya fi ƙarfin shedanu. Amma gidan da ba a karantawa, to shedan zai mai da gidan nan ne headquarters sama gaba ɗaya. Shi za ga duk gidan da ba a karanta bakara a ciki, ba a kunna kasa ɗin, gidan nan baya rabuwa da ta ce na shigo na ji tsoro, a'a na ji ana kiran suna na a gida, a'a na ji kaman an dan buge ni, a'a na ga wani fari duhu ya wulga ta can wurin. Haka za ka yi ta fama saboda gidan babu Qur'ani. Yara ba abin da suke ji sai kiɗa da shaidanci. Dole shaidanu su ishi mutane a gidajen. Amma ina za a ga wani duhu ya wulga ana bakara? Ba wani duhun da zai wulga. Ba za ka ji wani ana kiran ka ba mai kiran ka ba. In ma ana tilawan bakara, ko ka ji an kira ka, sai dai mala'ikar rahama ya zo ya kira ka, amma shaidan ba zai kira ka ba, saboda ku yanzu na mala'iku ne. Shi yasa mu riƙa sa gidanmu ya saba da jin tilawan Qur'ani, kuma sanya tilawa sai kuma a kiyaye haƙƙin makwabta. Idan ka kunna, ka sa yadda zai iya wadatan gidan, ba zai cutar da makwabta ba. Ko da kuma makwabtan musulmai ne, maybe kai lokacin da kake son jin Qur'ani, shi kuma lokacin baccin sa kenan. So da ya dace ka kiyaye haƙƙinsa. Yana da kyau idan za a yi a riƙa kiyaye haƙƙin makwabta. Na biyu, hadisi a cikin riwaya na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi da Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ƙara bayyana mana falalan wannan sura mai albarka. Yana ce mana: ta'allamu suratal baqara fa inna akhadhaha baraka wa tarkaha hasara la yastati'uha al-batala. Manzo Allah ya ce ku riƙa koyan suratul baqara, ku riƙa koyan haddanta, ku riƙa sanin ma'anoninta, ku riƙa sanin hukuncin ayoyinta, ku riƙa sanin me suratul baqara ke karantarwa. Annabi ya ce saboda ɗaukanta akwai albarka a ciki. Yan uwana musulmai, da Allah akwai kokonto akan abin da manzon Allah ya ce na da albarka? Annabi ya ce ɗaukanta, a ce ka mallaki bakara, ka san ma'anarta, annabi ya ce akwai albarka a ciki. Duk mai imani baya kokonton maganar fiyayyen halitta sallallahu alaihi. Annabi ya ce a ce ka san bakara, ka san ma'anarta, ana karanta kana bin ma'anar, ko kana koyan haddanta, annabi ya ce akwai albarka. Ya ce amma idan ka waye gari ka batta baka ɗauke ta ba, babu tilawarta, babu sanin ma'ananta, fala saddaka wala sallah. Annabi ya ce to mutum yayi asara a rayuwa, sai yana cikin bakin ciki. In an ce hasara shine mutum yayi asarar abin da zai wuni da bakin ciki. In baka ga bakin cikin a duniya ban, an je lahira za a gan shi. Annabi ya ce la yastati'u halbatala, albatala matsafa, duk wani matsafi bai isa ya haddace bakara ba. Duk wani dan kulumboto bai isa ya san ma'anan bakara ba. Ita daman kawai ta bayan Allah na ƙwarai ne. In ka ga mutum iya da tilawan ta, to alhamdulillah, wannan ba matsafi ba ne. Amma in dai mutum matsafi ne, duk maitansa ne haddace bakara bai isa yi ba, saboda akwai ayoyi da a cikinta ma rugu-rugu suke wa matsafan da ainihin 'yan sihiri. Duba cikin bakara aya ta 102, wattaba umma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Wannan na daga cikin daraja na suratul baqara. Daga cikin falala na wannan sura, suratul baqara, akwai hadisi riwaya na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake gaya mana da cewa ta'allamu suratul baqara wa Ali Imran fa innahuma yudhillani sahibahuma yawmal qiyamah, wa fi riwayatin ghamaman. Annabi ya ce ku riƙa ƙoƙarin koyan suratul baqara da Ali Imrana, saboda su sukan zo suna inuwa wa ma'abotansu gobe kiyama. Duk mai karanta su za su masa inuwa gobe kiyama. A filin kiyama Kamar yadda muka sani, according to astronomers yanzu, the distance between the earth and the sun is about 147 million kilometers. Akwai akalla kilomita miliyan 147 approximately. Ranar kiyama za a kawo rana kusa da kawunanmu to the extent that bargon mutum yana tafasa saboda zafin rana. Wanda ya haddace Bakara da Ali Imrana za su masa inuwa, divine inuwa ƙarƙashin su, baya jin wannan zafin. Suna zuwa kaman clouds haka suke, kaman clouds, kaman a ce wani abu na gajimare da girgije, sai zama duk zafin da ake kana ganin wasu na ma kai bai shafe ka ba. A wani hadithi manzo Allah yake cewa Suratul Baqara wa Ali ma za su zo taqduman, cewa Qur'ani zai zo shi, yu'ta bil Qur'an yawmal qiyama wa ahlihi alladhina ya'maluna bihi fi dunya, taqdumuhum Suratul Baqara wa Ali Imrana. Manzo Allah ya ce Qur'ani zai zo shi, wannan Qur'anin da kansa zai zo filin kiyama, da kuma waɗanda suke damuwa da Qur'ani, suke sanin ma'anarsa da aiki da shi da haddansa. Sai ga Qur'ani, ga ma'abota Qur'ani. Idan suka zo, Annabi ya ce sai Bakara da Ali Imrana su wuce gaba, za su musu jagoranci zuwa wurin Allah. Ita wannan surar da ‘yar uwarta ta gaba da za a shiga insha Allah bayan wannan, su suke jagorantar Ƙur'ani da ma'abota Ƙur'ani mutane, su je gaba ga Allah su ce, "Allah, ga Ƙur'ani mun zo maka da shi, ga kuma ma'abotansa waɗannan, Allah namu ne." Akwai darajar da ya wuce a ce ka shiga ciki? To Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da albarkar da ke cikin wannan sura ɗin. Allah ya ba mu ikon aiki da ita. Ma'abota Qur'ani irin su Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, irin su Imam Shaukani cikin Fathul Qadir, haka irin su Mahasin Ta'awil, maganar Abu Jamaluddin Al-Qasimi rahmatullahi alaihi, sun kawo maganganun magabata da suke cewa cikin Suratul Baqara ana samun hukunci na umarni da hani da abun da ya shafi tarihi da abun da ya shafi wani hukunci na halal ko haramun, akalla guda 4,000 a cikin Suratul Baqara. So ashe mutumin da ya san hukuncin Allah 4,000 ai babban mutum ne a rayuwa. A ce hukunci na Allah subhanahu wataala ka san guda 4,000 a rayuwarka, to a wannan sura kaɗai zaka iya samun guda 4,000. Akwai umarni zaka samu kaman guda 1,000, zaka samu hani guda 1,000, zaka iya samun abu na tarihi kaman guda 1,000. Haka aka raba dubu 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 ɗai ɗai sanda aka tara 4,000 gaba ɗaya a cikin Suratul Baqara. Ke sa ɗaukanta akwai albarka, duk wanda bai ɗauka ba kuma yayi asara. Hatta zamantakewa da iyalinka, in ka fahimci Bakara an karantar da kai da zaka zauna da su, yadda zaka magance kanka daga shaidanu an karantar da kai, an gaya maka su waye muminai, an gaya maka su waye kafirai, an gaya maka su wane ne munafukai, an gaya maka ya zaka zauna da kowa, ka ba kowa haƙƙinsa ba tare da ka zalunci wani ba. Wannan sura akwai albarka. Arama, babu laifi mu shiga cikin ta ko?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi guda biyar da aran mai karanta mana a farkon Suratul Baqara, Allah zai bayyana mana wasu mutane masu daraja da ake ce musu masu takawa, muttaqai, mutane da Allah ya kira su almuttaquna. A wannan farkon sura Allah subhanahu wataala zai bayyana mana siffofinsu. Wajibi ni da ku mu yi iya ƙoƙari ya zama mun shiga cikin waɗannan mutane, saboda su ne masu daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Bayan wannan sai a cikin ayoyi biyu sai Allah ya bayyana mana waɗanda suke ƙididai, su ne kafurai. Bayan nan kuma sai Allah ya bayyana mana kusan aya 10 har ma kusan ƙarshen surar ana ci gaba da taɓawa daga zango zuwa zango su wane ne munafukai, don ni da kai musan munafurci mu nisanta, kuma mu san wane ne munafuki mu yi ƙoƙarin nisanta don kada ya cutar da mu, ya cutar da addinin mu.
So da haka wannan sura na bin mu daga farko, mataki ne inda aka yi categorizing mutane gida uku. Na farko su ne muttaƙai, wato muminai, mutane masu imani da Allah. Ni da ku Allah ya samu a ciki. Mun yi bayani akan hukuncin isti'aza, mun yi bayani akan hukuncin basmala. Aya ta farko, alif lam mim. Allah ya kira waɗannan harufa guda uku. Harafi na farko shine alif, harafi na biyu lam, harafi na uku mim. Haruffa guda uku Allah ya kira a farkon sura, ita ce ayar farko. Waɗannan haruffa asali idan ka haɗa haruffa yana forming abin da ake kira word, kalma. In ka sami harafi ɗaya, biyu, uku ka haɗa, zama kalma. Misali yanzu idan na haɗa A da D da A da M, ya ba da me? Ya ba da Adam. Kaga an samu four letters sun ba da sunan Adam. Amma a wannan wurin sai ya zama an haɗa letters guda uku amma ba su ba da suna ba. Saboda me? Saboda tsakaninsu kamar wasu letters ne da ba su haɗuwa su ba da ma'ana a harshen Larabci, wanda Balarabe ya san su, ba su ba da ma'ana. Kamar yanzu duk iya karatunka, sai na zo in ce maka Z Y K J M, ya za karanta mun shi? Ko ya yawa? To gashi MNZ, furta mun shi. Duk iya turancinka da iya ka, sai ka ce MNZ ɗin kai ma. Ko akwai da za karanta? Ina neman gogaggen ɗan boko da Allah ya gaya mun ya za a karanta MNZ. Babu wani vowel tsakani. To wannan yana nuna mana menene? Miracle na Qur'ani. This is a miracle of the Quran. Shine Larabawan da da yarensu ne an haɗa wasu haruffa, in suka karanta sai su yi shiru, me ma'ana? Sai su ce ba su sani ba. Kuma babu mutum mai fasahar magana a duniya irin Balarabe. Ba a taɓa yin wasu al'ummar da ke da fasaha ta magana irin Balarabe ba. Su fa Laraba da an baka da kuɗi baka da matsala, ne kai Balarabe ne, sai ka baka ce wani ban kuɗi ko in je kasuwa na maka batanci. Haka kawai in mutum ya roƙe ka bukana, sai ya je kasuwa sai maka batanci. Idan kai wasa, daga kanka zuwa ƴaƴanka zuwa jikokinka ba mai ƙara aure a gidanku, saboda akwai fasahar iya bakar magana. Idan kuma ya yabe ka, daga ƙasa ƙasa ke zuwa auren ƴaƴanka, saboda ya yabe ka, duniya ta ji labarin an yabe ka. To mutane ne waɗanda suke masu fasaha, amma Ƙur'ani saboda matsayinsa na gagara badau da ya zo sai ya wuce hankalinsu. Shi yasa sai Balarabe ya karanta, ya goge wajen Larabci, ya san Larabci, in an ce alif lam mim sai ce bai sani ba. So wannan shine daga cikin mu'ujiza ta Qur'ani, bai san ma'anarta ba. Hatta manya-manyan sahabbai, daga cikin kashi 90 cikin 100, kowa in ya karanta sai ya ce wallahu alam, ni ma ban san ma'anarta ba. Me dalili? Wannan yasa Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ya ce sirrullahi azza wa jalla fi suratul Baqara alif lam mim. Wannan alif lam mim shine sirrin Allah na farko a cikin suratul Baqara, saboda Allah ya ba mu ilimi amma sai ya riƙe wani ɓangare. Duk yadda ka fassara Qur'ani, in ka zo wajen nan sai dai ka gama bayani, in ka kammala duk maganganu sai ka ce wallahu alam, shine zaman lafiya. In ba ka yi da wallahu alam na ƙarshe ba, to magana kuma ka bata a jike. To shi yasa in an zo karanta ba za ka ce alifun lamun mim ba, ana karanta su ne a ƙa'ida yadda ake rubutawa. Misali idan za ka rubuta alif haka shine alifun, amma na ce rubuta min alifun, ya za ka yi? Za ka yi alifun da lamun ne da ya'un da me da fa'un, to shine alif. In na ce lamun za ka yi haka yayi, amma na ce rubuta min lamun, wato da harufa, za ka yi lam alif ne sai ka yi mimun. In na ce rubuta mun mim a harafi sai ka yi mim haka. In na ce amma da harufa sai ka sa mimun ya'un mimun. To ana karanta su ne da rubutu na harufa ba da karatu na letters ba. Mun fahimta ko? So za ka ce alif sai ka furta da alif da lam da fa'un. Lam sai ka furta lam, sai ka yi lam da lam alif sai ka yi mim. In ka zo ba za ka ce mim ba, sai ka ce mim, sai ka ja shi kaman kana jan maddul aridul sukun, saboda mimun da ya'un da mimun ne. So ka ga zama maddul aridul sukun kaman kake ja. To haka ake furtawa, ana furta su ba a furta letters harufa ɗaya bayan ɗaya ba, sai dai ana furta su a kalmomi ne na harufa ɗin. Mafhum? Tayyib. A magana mafi inganci shine wallahu ta'ala alam, amma an samu wasu daga cikin magabata sun yi ƙoƙarin fitar da maganganun su, kamar Mujahid bin Jabr rahmatullahi alai ya ce alif ɗin nan yana iya tsaya ma'anan Allah, saboda ana fara rubuta sunan Allah da alif ne, Allah. Sai ya ce lamun yana iya ɗaukan ma'anan Jibril, saboda harafin ƙarshe a cikin sunan Jibril in ka rubuta lamun ne.
Mim kuma iya ɗaukan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda harafin farko a sunan manzon Allah shine Muhammad. Sai ce zai ɗaukan alif lam mim shine Allah, Jibril, Muhammad. Bi ma'ana Allah huwa alladhi yursilul wahaya, Jibril huwa alladhi ya'ti bil wahyi ila man? Ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da haka Allah yakan turo wahayi, mala'ika Jibril ya sauko takanas ta sama ya zo ƙasa ya isar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan shine alif lam mim, wato ana baka samarin yadda wahayi yake zuwa ne, ya fito daga wurin Allah, mala'ika shine dan aike ya kawo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ya yi ɗaukan ma'anan alif lam mim shine daga Allah zuwa Jibril zuwa ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ala ayi halin, duk maganganun da aka yi na malamai shine alif lam mim babu kokonto yana da ma'ana, saboda Allah bai yin abin da bai da ma'ana. Amma babu wanda ya san hakikanin ma'ana din sai Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ba zai a ce bai da ma'ana ba, Allah ba zai faɗa abin da bai da ma'ana ba, amma ma'anar Allah ya batta a wurinsa bai bayyana mana ba. Don haka wa ma utitum min ilmi illa qalila. Wannan ita ce magana mafi inganci a cikin maganganu huɗu na ahlul ilmi. Shine maganar da Sheikhul Islam rahimahullah ya zaba cikin Majmu'ul Fatawa, ita ce maganar da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ka cikin Madarijus Salikin, cewa na da ma'ana amma Allah ya bar ma'anan wa kansa. Duk abin da ka faɗa ba ka da tabbas, sai dai ka ce na ji an ce kaza daga cikin magabata, su wani sun ce kaza, amma hakikatan abin da na faɗa yaƙini ne ko ba yaƙini ba, wannan Allah kaɗai ke da tabbacin yaƙininsa. So da haka alif lam mim ni ma na faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Allah shi ya bar wa kansa sanin me yake nufi da wannan. Aramma, bismillah.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Zalikal kitabu, wancan littafin, la raiba fihi, babu shakka ko ɗan kaɗan a cikinsa, hudan, shiriya ne, lil muttaqina, ga masu takawani da ku Allah ya samu a cikinsu. Kalmar zalika akwai harufa akalla guda uku a nan banda alu da ke sama. Akwai za, akwai li, akwai ka. Shi za ismul ishara ne, wato suna ne da yake nuna direction na wani abu, kana nuni. In ka ce za sai ya zama harful ishara, kamar a ce haza. Amma in aka yaki da zalika ana nuna abu, shine abu ne da yake nesa. So za ma'anansa shine wannan, sai kai pointing, kai nuni da yatsa, wannan, wannan. Amma sai aka ce li, li kuma lil bu'di ne, bi ma'ana lamul bu'di shine abun nesa ne. So ba za ka ce wannan ba, saboda zuwan li sai ka ce wancan. Za sai kai nuni, li sai ka ce wancan, ka kuma wancan da ka nuna shi ɗaya kenan, zalika. Bi ma'ana ana nuna maka kai wancan guda ɗaya. Inda biyu ne sai a ce zalikuma, inda yawa ne sai a ce zalikum, inda yawan mata ne sai a ce zalikunna. Amma tun da aka ce zalika, wannan damirul mukhatab ne, wancan da aka nuna maka shi me kenan? Alkitabu, littafin. Me yasa ga Qur'ani gaba gare mu sai aka ce wancan? Na'am, ga Qur'anin gaba ma sai aka ce wancan, zalika, wancan. Me dalili? Na farko saboda girmansa, saboda ƙa'ida ta Larabci, idan abu yana da girma a ɗaukaka darajarsa, to abu ne kusa da kai sai a kai shi nesa. Shi yasa da Allah ya tashi magana sai ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Waɗancan, me dalili? Kaddara ga su can masu takawa suna can sama cikin aljanna. Ba za a ce ga su ga ka ba, sai a ce ga su can. Tun an ce abu can, Bahaushe ya ce wata miyar sai a makwabta ko wata kuma tafi ƙarfin makwabta. To wannan miyar tafi ƙarfin makwabta kenan ake nufi. Bi ma'ana wani abu ne na musamman da ake gaya maka, in ba a can ba babu inda za ka same shi. So girmamawa ne, abu na kusa da kai sai ka mai da shi nesa. Idan kuma mutum ne yana kusa ba ka ce gashi can nesa ba. A ka'ida kuma na girmamawa, in kana magana da mutum shine yana second person singular, sai ka mai da shi in ma second person plural ko kuma ka mai da shi third person singular. Misali, idan ka zo gaban sarki kana magana, ba za ka ce sarki kace ba, babu ladabi, ko kuma malam kace, babu ladabi. Sai dai ka ɗauki ɗayan biyu, ko ka ce kamar yadda mai martaba ya ce, ya zama third person singular, ko da shi kake magana ma sai ya zama kana bashi labarin sarki, saboda ba za ka kalli idan sarki ka ce sarki ka ce ba, kamar yadda sarki ya ce, ko kuma ka ce kamar yadda a matsayinku na iyayen ka ce, sai ka mai da sarki ya zama jam'i, kamar yadda kuka ce.
To wannan yayi. To wannan a ka'ida idan na mutum ne, to ka'ida girmamawa. In ka zo gaban mai ladabi sai ka ce ranka ya daɗe ka ce, zai ce wannan bai da ladabi. Amma an ka ce kamar yadda ranka ya daɗe kuka ce ya ce, to yayi. Kamar yadda ranka, kamar yadda mai martaba ya ce, kamar yadda shugaba ya ce, to wannan yayi a ka'idar ladabi kenan. To da haka abu na ishara ne kamar wanda yake ba mai ba, ana nunin sa nesa. In kuma daraja ne na, to sai a ce ula'ika. So da haka za sai kai nuni li wancan, to kai ake nunawa. Zalika alkitab, an nuna alkitab ana nufin Qur'ani, saboda Allah yana kiran Qur'ani da sunaye da dama. Sunansa ne alquran, kamar yadda ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sunansa alfurqan, tabarakal ladhi nazzala alfurqana. Sunansa adh-dhikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra. Sunansa ne me kenan? Al-mau'iza, ya annasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Sunansa ne alhaqu, ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Duka sunan Qur'ani ne. Sunan Qur'ani ne me kuma? Ruh, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. So alkitab sunansa ne alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kitaban anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Duka alkitab, alkitab ake littafi ne. Me yasa aka kira Qur'ani da alkitab? Saboda asalin sa rubuta shi ake. Kalmar asalin kataba ne a wurin malaman sarraf. Kataba sai ya zama ala wazani fa'ala. In ka ce alkitab ala wazani alfi'al, duk kalmar ta zo a mizanin fi'al iya ɗaukan ai al-maktub ne ala wazani al-maf'ul. So da haka ismul maf'ul ne. So da haka alkitabu bi ma'ana al-maktubu, abin da ake rubutawa. So da haka asali iya nufin wani abu ne da sai ya koma matsayin object ne na verb, wato abin da aka rubuta. Don haka alkitab shine abin da aka rubuta, shine ma'anansa a Hausa. Amma mu sai mu ce littafi, amma ana nufin wani abu da aka rubuta, don mizanin fi'alun yakan ɗauki matsayin ma'anan al-maf'ulu ne. Don haka abun da aikin ya faɗi a kansa. So Ƙur'ani an rubuta shi, ta aina aka rubuta shi? Ƙur'ani malamai suka ce rubutacce ne a wurare guda uku. Na farko a wurin Allah a cikin Lauhul Mahfuz, Ƙur'ani rubutacce ne. Mafhum? Shi yasa Allah ya ishara zuwa ga can ya ce fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Don haka can a wurin Allah ne a Lauhul Mahfuz. Na biyu, Qur'ani rubutacce ne a hannun mala'iku. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Don haka yana hannun mala'iku a zango na biyu kenan. Kaga a nan ma zama maktub, rubutunsa a Lauhul Mahfuz ya zama maktubun. Bi aidi safara kiramin barara, an rubuta shi a hannun mala'iku, akwai kofi a hannunsu, ya zama Ƙur'ani rubutacce ne a hannun mala'iku. Mun samu wuri nawa? Biyu. Na uku, Ƙur'ani rubutacce ne gaba gare mu, gashi nan an rubuta. Wadaka wanda yake gaba gare mu muke karantawa, shi ma Ƙur'ani ne wanda yake rubutacce. Kaga shi baka da bukatan aya, don idan ka ya riga gani, laisal khabaru kal mu'ayana. Wancan labari kaji akwai bukatan aya, amma yanzu nan ce gashi gaba gare ka, shi kenan magana ta kare, ba sai na ka aya ba, sai ka kuta shi sai na wuce akan wannan. Na huɗu kuma akwai shi a rubuce a ƙirjin wasu mahaddata. Duk wanda ya haddace Qur'ani, to Qur'anin yana rubuce a cikin kirjinsa. Shi yasa Allah ya ce fi suduril ladina utul ilma, kuma wa kadhalika thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Haka sai ce awrathna alkitaba, ashe akwai wanda sun gaje shi a ina? A zukatansu yake. Shi yasa Allah ya ishara da cewa mun gadar da shi a kirazan wasu mutane da muka zaɓe su a cikin bayanmu. Shi yasa yau idan babu wannan Qur'anin gaba gare mu, zai hana a yi tafsiri? Ba zai hana. Wannan daga cikin mu'jizan Qur'ani. Babu wani littafin da aka saukar daga sama wanda babu shi rubuce gaba ga mutane kuma za a zauna a fassara shi. Ba zai yi ba, dole sai an samu kwafi ɗaya. In babu, babu darasin. To amma yanzu wata ranka gwada, idan muka zo dukka kwashe Qur'anan, kaga za a yi tafsirin ko ba za a yi ba? Ga dai arama zai zo da nasa a cikin ƙirji, ni kuma idan ya bani, insha Allah ta'ala zan fassara. Sai ka gani shin babu za a yi ko ba za a yi ba. Ana karatun a haske sai a ɗauke wuta, sai ka ga za mu yi a duhu ko ba za a yi ba. In man da Qur'ani babu wannan. Yanzu idan ka tara dukkan lauyoyin Najeriya, sai ka ƙwace constitution a hannu, sai ka ce a yi discussing akan kundin tsarin mulkin Najeriya, za su iya yi? Ko da mutum yana da SAN a gaban sunansa, ba zai iya yi ba, saboda ba Qur'ani ba ne. Amma yanzu baka cewa aran ma SAN ba, Amma kuma gashi na a cikin kirjinsa, duk inda muka zaga zai shiga ya ɗauko. Kuma yanzu za ka yi tuntuɓe ko mun yi tufaki an ce yaro yi karatu, idan yana karatu aka ce kar kowa ya gyara masa, idan ya tuntuɓe sai ka gane a jikin arama ce an yi kuskure, duk arama sai ya nuna. Yaro yana magana, yana karatu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmil qiyama. To ko an ce kada aran ma ya gyara, sai ka ga ya haka, saboda Qur'ani ne. Wannan daga cikin mu'jizarsa, saboda me? Akwai a rubuce a me? A ƙirji, kuma akwai retrieval system daga ƙirjin ta kai memory, sai ya gangaro sai ya ce ba haka ba ne. Daga an yi retrieving zai ce babu wannan a cikin Qur'ani. Maliki yawmil qiyama ba mu san da wannan ba, in dai izu 60 ne babu wannan. Shi yasa aka ce alkitab, saboda yana rubuce a wurin Allah na ɗaya, rubutu a hannun mala'iku na uku, gashi gaba gare mu na huɗu, akwai a kirazan mutane. Ya ishe ka hujja ka tsaya bayan limamai suna tarawih, suna tahajjud, ka ji yadda ake yi. Idan ka ji tarawih, tahajjud, wannan ya ishe ka. In kuma ka ce wani ya je yi muraja'a, to yazo ya zauna ana yawo da shi a Qur'ani, ɗauko waje kaza, ɗauko waje kaza, bai sai ina za a tambaye shi ba. Sai ka ƙara gane cewa lalle ashe Qur'anin an rubuta shi a can. Kuma ko da duhu ko babu duhu, ko da haske ko babu haske, zai karanta maka. Kuma ko yana jin yunwa zai kawo. Don haka zalikal kitab, wannan littafi ya zama Qur'ani kenan. Mun fahimci wannan da kyau? La raiba, kalmar la raib shine shakkun qalil. In an ce a shak shine kokwanto, amma an ce raibun shine kokwanto ɗan kaɗan. Kalmar la korewa ne, ana cewa la annafiya, harafi ne na negation, wato an kore a Ƙur'ani babu kokwanto ko ɗan kaɗan, ko ɗan kaɗan babu kokwanto a cikin Ƙur'ani. Allah ya ce ko ɗan kaɗan. In ka ce raibun, ba wai babban kokwanto ba, irin ɗan kaɗan ɗin nan, to duk ƙanƙantan kokwanto baya shiga Ƙur'ani, babu kokwanto a cikinsa. Duk abin da muka faɗa haka yake, kuma bai dace ka yi kokwanto ba. Ita la ɗin nan ana ce mata la annafiya lil jinsi ne, tana korewa ne, kuma wata amal amal inna, tana aikin inna. In ta kore sai ta yi taukidi. Shi yasa dama in an samu sharuɗa huɗu, la annafiya lil jinsi tana amalu inna wa anna ne. So haka in ka kore din, nafiyi ne ilal gaya, ila aksal gaya, wato ka kore abu gaba ɗaya, yashtamilu qalilahu wa kathirahu, babba ne ko ƙarami, komai sai an kore. Don haka Qur'ani babu kokonto a kansa, komin kankantan kokonto. Kai ka yi kokonto akan harafi ɗaya, kai ko da wasali ɗaya, ai da nan kisra ya dace a sa, wannan babu shi a Qur'ani. Komai to perfection ne, babu wani abun da yake da kokonto a cikinsa ko aka yi kuskure da zai sa maka shakku. Duk abun da Allah ya faɗa haka ne. Akwai ayoyi biyu da ke nuna mana Qur'ani babu kokonto a kansa. Aya ta farko, Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. La ya'tihi al-batilu, barna ko ƙarya ko kuskure ko gyara ba sa shiga Qur'ani. Ai ana gyara ne abin da aka yi kuskure, to bai da kuskure naka ba zai a gyara ba. Allah ya ce ba mai shiga Qur'ani ta gaba gare shi ko ta baya gare shi, kuma sauƙaƙƙe ne daga mabuwayi wanda yake mai hikima Allah. Na biyu ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiduna. Lalle mu muka saukar da wannan littafin ambaton. Allah ya ce mun yi alƙawarin za mu kare shi, mun yi alƙawarin za mu kare, babu wanda ya sai tampering da ingancin Qur'ani. Da Allah jama'a, Allah ya ce zai kare, akwai wanda ya sai zo ya bata shi? Akwai wanda ya isa ya kawo wani abu ya ce zai bata Qur'ani? Allah da kansa ya ce na yi alkawarin zan yi protecting authenticity nasa, na yi alkawarin zan kare, babu wanda ya sai bata. Shi yasa duk duniya babu wani littafin da yake da inganci ya tabbata babu abin da ya isa ya shiga ya bata sai Qur'ani. Wa hadha yastamiru ila yawmil qiyama, har gobe kiyama, lokacin da Allah zai ɗauke Qur'anin sa gaba ɗaya, lokacin na zuwa, babu wanda ya sai canja Qur'ani. Kuma babu ko kuskuren wasu ba kai saka gyara ba, don in kana da fasaha, an yi Larabawan da suka fi ka sun zo, kuma wasu ma kafurai ne amma ba su yi gyaran ba. Idan suka yi sai a duniya ta rena musu. Don haka Ƙur'ani babu kokonto a cikinsa, don ya zo ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala, wanda idan akwai abin da ya fi gaibi ɓuya, Allah ya san shi, ya alamu sirra wa akhfa. So da haka dole ana maka muƙaddima ne, wannan Ƙur'anin da ke gaba gare ka babu kokonto a cikinsa. Ka duba fa yadda aka yi Ƙur'ani shekara 1400 da yan kai, har yau ba a zauna an yi revising ɗinsa an ce ga gyara ba. Kuma kullum iya da compatibility da zamani. Babu zamanin da ya zo aka ce Ƙur'ani is outdated, babu shi har yanzu a duniya. Amma sauran takardun samawiya sauran ake revising ɗinsu.
Masu addini sai ga an yi wa littafin muqaddima, wai sai a ce an yi revising. Me dalili? An ga kuskure a ciki. Amma banda Qur'ani, shi tun da ya sauka zamanin sahabbai har yanzu shi din ne, kuma ba a taba zama aka yi meeting a gyara shi, kuma ba a taba ga kuskuren maballe a meeting din gyara shi. Yasa Allah ya ce kada ka yi kokonto a kansa, duk abin da muka gaya maka na yaƙini ne. Wani abu Qur'ani zai gaya maka, maybe kaga bai kama hankalinka ba, a'a, ilimin ne fi ƙarfin hankalinka. Idan yanzu za a tada kakanninmu da kakannin iyayenmu, a nuna musu kamera, a nuna musu satellite station da mobile phone, ka ɗauki waya ka ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya kana ina?" "Muna Madina." "Madina, eh, yaushe zaka wuce umra?" "Gobe." Zai ce wannan sihiri ne, bai yadda ba, saboda ilimin ya fi ƙarfinsa. Idan ka je gaban wanda ya rasu shekara 50 kana magana da mobile phone, kuma ka ce wai da Madina kake magana, zai ce a wannan sihiri ne, mu ba mai da ku ba. To kaga wannan a duniyar ka kenan, kuma dan adam yayi, to bare kuma abin da Allah yayi. Ai yanzu kaga mobile phone din ne ka yadda da shi, amma in baka taba gani ba ta zaka yadda? Da ake aiki da TV mai remote control, in ka danna sai a ce kai ba yadda ba, sihiri ne. In mutum ya gani sai ce kuma babu waya, kuma in ka danna sai yayi, saboda ba wanda ya san wani abu na sensor ko wani abu. Amma yanzu ka gani yaƙini ne. Hudan lil muttaqina, Qur'ani shiriya ne ga mutane masu takawa. Su wane ne masu takawa? Mun yi bayani akan shiriya kala biyu, hidayatul tawfiq da kuma hidayatul irshad. Qur'ani wanne yake yana hidaya na irshadi, zai nuna maka hanya, amma sanya shiriyar a zuciyarka Allah yake yi, shi yake hidayatul tawfiq. Amma hidayatul irshad wal ilmi wal bayan, wannan Qur'ani yana yi, zai ta maka discussing abubuwa extensively, yana maka bayani mataki mataki, amma a sanya abin a zuciyarka Allah kaɗai ke da ikon yin wannan. So haka zai maka hidayatul irshadi wal bayani wal ilm. Shiriya ne Qur'ani gawa lil muttaqina, ga mutane masu takawa. Menene takawa? Su waye masu takawa? Ma'anan takawa a Hausance mukan ce tsoron Allah, amma ya fi dacewa mu ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, saboda a Hausa akwai ƙarancin vocabularies, akwai ƙarancin kalimat. Shi yasa akwai kalmomi uku babin su daban a amalul qulub, amma Bahaushe in ya zo duka dukan 'ya'yan kaɗanya yake musu. In an ce khawfullah sai ya ce tsoron Allah, khashiyatullah ya ce tsoron Allah, taqwallah sai ya ce tsoron Allah, kuma duk daban-daban ne saboda ƙarancin kalmomi. So da haka khawfullah shine tsoron Allah, khashiyatullah tsoron Allah da ya ginu a doron bayan ilimi, taqwallah cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Saboda an tambayi Talq bin Habib alaihi rahmatullah, menene ma'anan takawa? Da wannan Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa bai taba ga definition din takawa ingantacce irin wannan ba. Sai ya ce ma'anan taqwa an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Yace ma'anan takawa shine kayi biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah kana neman aljanna, ka nisanci sabon Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah kana neman tsira daga wuta. Wannan shine ma'anan takawa. To ma'anan takawa shine yi na yi, bari na bari. Yi na yi za ka samu wannan ne Ƙur'ani ya ce, sunna ta ce, magabata na kware sun fassara da haka, sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Bari na bari sai kai aiki da haske, hasken shine Ƙur'ani da sunna bisa ga fassara da sharhan magabata. Kawai ka nemi aljanna wajen bin Ƙur'ani da sunna, ka nisanci wuta wajen bin Ƙur'ani da sunna. An kai wannan ka zo mai takawa. To Ƙur'ani shiriya ne ga wanda suke da wannan ɗabi'u. Duk wanda Allah ya ce yi zai yi, bari na bari, to ya zama mai takawa. To yanzu Ƙur'ani shiriya ne gare shi, shikenan ya samu littafin da zai kai shi zuwa ga aljanna. Kuma masu takawa su ne 'yan gatan Allah subhanahu wa ta'ala. Nakan faɗi wannan duk duniya. Sheikh Usaimin rahimahullah ke cewa babu wata kalma da Allah ya kulla alaka tsakanin dukkan alkhairin duniya da lahira a jikin da kaman kalimatu takawa. Babu wata kalma ɗaya da aka bayyana duk alherin duniya da duk alherin lahira da kake nema a jikinta zaka samu, babu kaman takawa. Na farko, idan kana neman ilimi, takawa na bayarwa. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan kana neman mafita, kana neman arziki a rayuwa, in kai takawa Allah zai baka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan kana so Allah ya zama tare da kai, duk abin da ya dame ka Allah ya kawo maka ɗauki, takawa ne. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Idan kana so Allah ya baka furqan, bambance ƙarya da gaskiya, ka daina shiga rudani, takawa ne. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Idan kai takawa Allah zai baka furqan. Na shida, idan kana neman Allah ya sauwake maka rayuwa, duk abu mai wahala zama mai sauƙi gare ka, takawa ne. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Idan kana bukatan kai dan ƙaramin aiki, Allah ya baka lada da yawa, sannan kuma kai kuskure Allah ya yafe maka, takawa ne. Wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Idan kana bukatan in Allah ya baka albarka ko ya baku albarka a garin ku ko a ƙasar ku, takawa ne. Cewa me? In tattaqullaha yaj'al lakum, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin mina sama. Idan duka muka yi imani da Allah, duk albarka da muke nema, wallahi arziki ko saukin rayuwa ko yalwan dukiya, wallahi takawa ne. Babu dan adam a duniya da ya sai baka arziki ko ya sauwaƙe maka rayuwa idan Allah ya kuntata maka, sai ka koma zuwa ga Allah. Amma dan adam bai isa ba, don dan adam bai iya sauwaƙa wa kansa damuwa, balle ya sauwaƙa maka. Idan Allah ya sanya kuda a kunnan a cikin hancinsa, sai ya zama abin tausayi yanzu. So bare shi ya sauke maka rayuwar. Amma Allah ya ce idan mutanen gari, alƙarya sun bi doka da sun yi takawa, duk albarkar da suke nema Allah ya ce zan ba su. Duk uba yana fargaban in na bar duniya me zai faru ga 'ya'yana, wa zai kula da su? Idan kai takawa, Allah ya ce in ka rasu 'ya'yan za mu duba maka baya. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan. In kana son bushara duniya da lahira, takawa ne. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walladhina amanu wa kanu yattaquna. Lahira gaba da Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Yace wal aqibatu lil muttaqina. A lahiran me kake nema? Ketara sirati. Yace wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha. Idan aka ƙetare sirati me ake nema? Aljanna. Tilkal jannatu allati nurithuha min ibadina man kana taqiya. Shi yasa Allah ya ce hudal lil muttaqina. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.